Yanzu mutum yana so zai yi P2P na sai da siyan token ko na siyarwa, zan yi yadda za a yi. Na farko, gashi nan mun buɗe Binance P2P trading, Binance P2P, Binance ɗin loading nauyi ne, bari zai buɗe yanzu. Yawwa, thank you, ya buɗe. Gashi sai nan trade, nan to wallet, wallet za a taɓa. In aka taɓa wallet, saman nan akwai P2P, sai a taɓa P2P. In ka taɓa P2P, akwai P2P trading, ka taɓa P2P trading. Bayan ka taɓa P2P trading, zai buɗe ma. In ya buɗe, to ga options nan. Akwai wasu wanda za ku ga kamar wasu suna buɗewa yana kai su direct ne kawai inda za su sa price. Amma mu kamar namu yana nuna mana options, za ka yi selecting wanda kake so ka yi trade da shi. Wannan yanzu zai sayar da dala daga na 5,000 zuwa na 750,000, kuma akan 495. So yanzu misali in aka ce bari mu siya a hannun shi, sai muyi buy. Okay, to ad has been updated. Ina ji ya siyar ko suna transaction da wani, so ba zai yiwu in siya a hannun shi ba, dole sai dai in nemi wani. Yanzu ga wani mai 30,000 zuwa 80,000. To misali a ce na 5,000 za mu siya. Mai 5,000 muke nema, mai 5,000 muke nema. Muna duba, muna duba, muna duba. Let's keep scrolling, let's keep scrolling. Har yanzu dai ba mu samu ba tukun. Bari mu duba sosai, sosai da sosai, sosai. Yau traders ɗin masu kuɗi ne fa. Ba na yaku bayi. To ga mai 5,000 ɗin limited. Eh to, there must be an issue, bari mu rabu da shi kawai. Bari mu nemi wani. Bari mu nemi wani. In ka ga wanda baka gamsu da shi ba, you just keep, ka nemi wani. Bari mu try, bari mu samu na 10,000. Mu sai na 10,000, buy. Na sa buy, mun shiga order. So let's say yanzu buy with fiat, buy with crypto. In kana da coin kana so ka siya da wani coin naka, but preferable kawai just buy with fiat, ka yi transfer. So yanzu nan za mu sa misali 10,000 muke so mu siya na 10,000. So za a ba mu dala 20 kenan. So za mu yi buy, za mu yi buy. In muka yi buy, buy USDT, gashi ya kawo mu nan. Za mu yi nan payment method. So ga payment method nan inda za mu sa masa. Babatunde Daud Fatai sunan shi. Ga account number shi kuma Kuda Bank yake amfani da shi. So yanzu za mu sa masa kuɗi. In muka ga message nan yayi dropping. "Hello, I am online, make payment." So za mu sa masa kuɗi. In muka masa deposit, bayan mun sa masa kuɗi, kuɗin sun shiga. Muna sawa ana mana debiting, sai mu danna nan transfer next. Muna danna transfer next, sai mu tsaya mu jira. Zai saka mana kaya. So bayan mun danna transfer next, zai nuna mana appeal da cancel. If bai saka mana kuɗin ba, to sai muyi appealing. Wannan ta shi yasa ake so in za ka yi transaction na P2P ka yi da mobile app. Duk transfer da ka mai sai ka yi screenshotting ka ajiye. In dai bai saka ma kaya ba, saboda akwai macuta 'yan damfara a P2P, sai ka ɗauko wannan ya yake da suna a shi evidence of payment ɗin gurin appeal. In ka yi appeal, sai ka sa shi, ka yi pasting ɗin shi a gurin. Bayan ka yi pasting, sai ka tura. So if still ya yi taurin kai bai releasing ba after appeal, to within 24 hours su Binance za su karɓan ma automatically, su saka ma wannan ɗin. Mutum in dai ka bi due procedure, ba wanda ya isa ya gudan ma da kuɗinka a P2P. Allah ya sa mu dace. Yanzu tunda yanzu ba biyan shi za mu yi ba, ba siya za mu yi ba direct yanzu, bari muyi cancelling. Za mu yi cancelling transaction ɗin. So yanzu bari mu ga. Sai Haka cancel. Za su tambaye ni me reason na cancel, sai in ce musu "I do not want to trade anymore." Bana so kawai in yi trading ɗin da shi. So na haƙura, na yi cancel, cancelled order. So sai in fita. Na fita daga P2P.